Ustazu, kana da diploma, kana da NCE, kana da digiri, kana da masters? Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan Arabiya zalla. Kana fara da'awa, wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne. Saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin ƙalubalen da ake musu a wancan zamaninsu. To malamai da suka gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari. Shin yanzu harkar boko tana da alaƙa da rayuwar mutane ko ba ta da alaƙa da ita? Harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaƙa da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani. In ka ba shi lamba bai san yadda zai buga ba. Ustazu, kana da diploma, kana da NCE, kana da digiri, kana da masters? Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan Arabiya zalla. Kana fara da'awa, wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne. Saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin ƙalubalen da ake musu a wancan zamaninsu. To malamai da suka gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari. Shin yanzu harkar boko tana da alaƙa da rayuwar mutane ko ba ta da alaƙa da ita? Harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaƙa da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani. In ka ba shi lamba bai san yadda zai buga ba. Ustazu, kana da diploma, kana da NCE, kana da digiri, kana da masters? Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan Arabiya zalla. Kana fara da'awa, wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne. Saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin ƙalubalen da ake musu a wancan zamaninsu. To malamai da suka gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari. Shin yanzu harkar boko tana da alaƙa da rayuwar mutane ko ba ta da alaƙa da ita? Harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaƙa da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani. In ka ba shi lamba bai san yadda zai buga ba.